Karatu na 45. Magajin Wilberforce sabon salo. Ahmad yana zaune yana kewaye izzarsa. Za ka iya cewa duk da yake gidan Wilberforce ne shi, to amma yanayin saurin yadda yake samun izza dole yana buƙatar ya ƙara dandake izzar ta ƙara zama a jikinsa. Abin da yake ta yi kenan duk tsawon awannin nan. Saboda ƙarfin jininsa, tuni izzar ta daɗe da zama a jikinsa sosai. A yanzu kuma ya riga ya gama bi da ita kowane saƙo da loko na jikinsa. Abin da kawai ya rage shi ne ya ɗora daga inda ya tsaya. Kafin ya amfani da maganin izza, maganin fata ya fara fitowa da shi. Zai ci gaba da barin izzarsa ta ƙara zama a jikinsa kafin ya kammala zuƙar wannan magani na fata. Ya riga ya san cewa zuƙar waɗannan maganinnika na fata tabbas zai ɗauki lokaci mai tsayi. A lokaci na baya maganinnikan ba su kai 500 ba, to amma sai da ya shafe sama da kwana 3 yana zuƙar su. A halin yanzu waɗannan maganinnika sama da 4,000 ko da da shi da Nusi ne, tabbas za su iya ɗaukar kusan sati 3 zuwa 4 suna zuƙar su kafin dai su kammala. Saboda haka shirinsa shi ne zai dinga zuƙarsu a hankali a hankali. Idan ya zuƙi maganin fata zuwa wani lokaci sai ya huta ya dawo kan maganin izza. A lokaci guda kuma dole yana buƙatar ya ci gaba da wasa fasahohinsa, domin abin da ya fuskanta da kuma ma abin da ya riga ya sani tun yana yaro shi ne ƙarfin izza ɓangare ne guda ɗaya na wani abu wanda ya haɗa ma'aboci izza. Ɗaya ɓangaren kuwa shi ne fasaha. A matsayinka na ma'aboci izza, bayan ƙarfin izzarka dole kana buƙatar manyan fasahohi waɗanda za su taimake ka wajen yin amfani da wannan ƙarfin izza. Sai dai za ka iya cewa Ahmad ya ɗan bambanta da ragowar mutane. Kusan ƙarfin izzarsa yana da alaƙa ta kai tsaye da fasahohinsa. Ba don komai ba kuwa saboda waccan duniya da yake da ita ta Nagirinki. Idan izzar tasa ta ƙaru, nagirinkinsa za ta ƙaru. Duniyar da yake amfani da ita ita ma za ta ƙara ƙarfi. Maimakon a yanzu da ƙarfin da take ƙara masa bai wuce kaso 4 ba na kowace fasaha da zai amfani da ita. Idan duniyar ta ƙara girma dole ƙarfin zai ƙaru, wanda kuma zai zo ya ƙara ƙarfin kowace fasaha da Ahmad yake da ita. Wato dai a taƙaice yana ƙara ƙarfin izza kamar yana ƙara wasa fasahohinsa ne. Duk da haka ba hakan yana nufin ba zai ci gaba da wasa fasahohin yana koyon sababbi ba. To amma dai a halin yanzu ƙara ƙarfin izzar shi ne abin da ya sa a gaba. Ba jimawa ya ɗebi magani guda 5 ya jefa a baki ya taune. Ita ma Nusi abin da take kenan, to amma ita guda 2 ta sa. Hankali a hankali fatarsa ta fara raɗaɗi tana ɗaukar zafi. Tun suna cije baki har sai da suka saki bakinsu suka fara gurnani irin na zafi da raɗaɗi. Zuwa yanzu Ahmad ya saba da irin wannan zafi, to amma kuma hakan ba shi yake nuna ba zai ji shi ba. Musamman duba ga cewa yana yin gaba ƙarfin fatarsa yana ƙaruwa, sannan kuma yana ƙara buƙatar yawan magani da zai ƙara ƙarfin fata. Idan a da yana kaso 1, lokacin zai buƙaci magani bai fi 5 ba ne ya je kaso na 2. A yanzu da ya haura kaso na 30 yana buƙatar magani da yawa kafin ya je kaso na gaba. Wanda hakan zai sa zafin ya ƙaru. Duk da yake cewa ya saba da jin sa, to amma ƙaruwar da yake ita ce take sa a kowane lokaci sai ya cije haƙora. Ba tare da ɓata lokaci ba, ya ci gaba da zuƙar wannan magani cikin jikinsa kamar yadda ita ma Nusin take yi. Tun da safe suka fara wannan aiki, to amma ba su tsaya ba har sai da rana ta faɗi. Ahmad ya tambayi system ci gaban da ya samu. Ka ƙara ƙarfin fatarka daga kaso 37 cikin 100 zuwa kaso 41 cikin 100. Ahmad ya gyaɗa kai cikin amincewa. Ya ma kula da idanunsa cewa hasken da fatarsa take yi a sakamakon wancan maganin fata da ya amfani da shi, a halin yanzu gabaki ɗaya ya disashe. Za ka iya cewa fatarsa ta dawo daidai idan dai banda kawai ɗan haske da take ƙarawa.
Ba jimawa idan ya ci gaba da amfani da wannan magani, fatarsa za ta dawo daidai yadda take a da. Yadda abin yake shi ne, idan ya yi amfani da maganin ƙarfin fata, fatarsa tana yin duhu, tana yin ƙarfi. Idan kuma ya yi amfani da maganin hasken fata, fatarsa za ta ci gaba da zama mai ƙarfinta. To amma kuma duhun da ta yi da kaushin da ta yi yana tafiya, duk da a lokaci guda kuma ƙarfin da ta samu zai zauna. Ita ma Nusi a halin yanzu tuni ta zo kaso 9 cikin 100. Saboda haka dai za ka iya cewa duk da zafin da suke ji, wannan zafi bai dame su ba, har rufe ido suka yi, suka ci gaba da tauna wannan magani. Kafin a ce gari ya waye, waɗannan jarumai guda biyu sun yi amfani da magani kusan 120 daga cikin tilin maganinnikan da suke da su. A halin yanzu ƙarfin fatar Ahmad tuni ya kai 46 a cikin 100. Ita kuwa Nusi tuni ta kai kaso 19 a cikin 100. Yadda yake yin gaba saurinsa raguwa yake yi, ita kuma da take ƙasa saurinta ya fi nasa a yanzu, duk da yake ita ma idan ta fara yin sama tana kamo shi saurin nata zai ragu. Shi sa ta fi shi samun kaso a wannan rana. Ko kaɗan ba su da niyyar fita daga cikin wannan halwa, kuma dukkanin su biyun kawai rintsa ido suka yi suka ci gaba da tauna wannan magani suna zuƙe sinadarinsa cikin jikinsu. Hankali a hankali ƙarfin fatarsu yana ƙaruwa yana ƙaruwa. Ana cikin wannan hali ne Ahmad ya lura cewa tuni kamannin Nusi sun canza, ta yi baƙi ƙirin kuma kaushi-kaushi irin na bayan kada ya riga ya gama rufe jikinta ko'ina da ina har saman gashinta. Ya girgiza kai ya kuma zaro maganin hasken fata daga cikin jakarsa ya miƙa mata. Dama tun can ya ba ta wasu, duk da yake yi mata kashedi kada ta yi amfani da su. Amma a halin yanzu ba ma ya buƙatar ya gaya mata me za ta yi. Cikin tsananin sauri ta jefa waɗannan maganinnika a baki tare da samar da wata riga daga cikin jakarta ta tsafi ta ƙara rufe jikinta da ita. Za ka iya cewa akwai alamu na kunya da suke girmawa a cikin idanunta, yanayin yadda jikinta ya yi da kuma kasancewar tana gaban shugabanta. Amma ko kaɗan Ahmad bai damu ba, hasali ma bai ma nuna ya gani ba. Ci gaba da zuƙar wannan magani ya yi. A rana ta biyu da yamma, ƙarfin fatar Ahmad ya kai kaso 51. Za ka iya cewa shi ma tuni fatar tasa ta ƙara yin duhu ta kuma fara yin kaushi. Saboda haka maimakon ya bari ya ƙara maimaitawa, sai ya jefa magani 10 na hasken fata cikin bakinsa. Cikin awa 3 masu zuwa fatarsa ta dawo daidai. Bai jira ba ya ci gaba da tauna maganin ƙarfin fata. Sannu a hankali waɗannan mutane guda biyu sai da suka yi kwana 3 cikakku a cikin wannan ɗaki suna shiga wannan halwa ta izza. Ba da ban bubbuga ƙofa da aka zo ana yi ba da ƙarfi, da tabbas Ahmad da Nusi ba su da niyyar fitowa daga wannan halwar izza, domin kuwa a cikin magani kusan 4,000 zuwa 5,000 da suke da su har yanzu ba su yi amfani da magani guda 500 ba. Daɗin daɗawa kuma suna samun ci gaba mai yawan gaske, domin kuwa dai tuni fatar Ahmad ta kai kusan kaso 54 cikin 100 na ƙarfi. Ya haura rabi, saboda haka daga zarar ya kai kaso 100 fatarsa ta kai ƙololuwar ƙarfi wanda wata fata za ta iya yi a wannan duniya. Babu sama da shi a ƙarfin fata, saboda haka dai system zai ba shi dama ya kuma fara gina tsokarsa. Wannan buga ƙofa da ake yi ya ja hankalin dukkaninsu su biyun. Ahmad ya ɗan baza izzarsa domin ya ga wane ne. Ganin alƙali a rikice yana tsaye a bayan ƙofar, Ahmad ya matse fuska. Ya riga ya ba da umarni cewa za su shiga halwa, kuma idan dai ba wani babban abin ne ya faru ba kada a dame su. Saboda haka ya miƙe ya kuma tunkaro ƙofar. Yana buɗe ƙofar ya ga dattijon yana haki. Mene ne? Ahmad ya tambaya. Ranka ya daɗe, dukkanin garuruwan da suke kewaye da mu sun kawo mana hari. ‘Yan leƙen asirinmu sun gano su sun fito daga dukkanin garuruwa guda 10 da suke kewaye da mu. Za su ƙaraso wannan gari nan da bai fi kwana 1.5 ba. Muna buƙatar mu shiri, ranka ya daɗe, mene ne umarninka? Za ka iya cewa a wannan karon shi kansa alƙalin akwai damuwa matuƙa a cikin ransa, domin ya fi kowa sanin cewa shi ba wai kamar Yarima Ahmad ba ne. Wataƙila babu wanda yake da ƙarfin zuciyar kashe Yarima Ahmad ɗin, to amma shi cikin kwanciyar hankali za su kashe shi ba tare da ma sun ƙifta ido ba. Kuma waɗannan runduna da suka tunkaro su ba wai kamar rundunar arnan daji ba ce waɗanda ba su da wata dabara ta yaƙi da shiri. Runduna ce wadda take irin rundunar garin Tiriba. Runduna ce wadda suke da makarantu na izza, suke da tsarukansu, wasu garuruwan ma sun kai shekara 1000 a raye. Saboda haka suna da makarantu na izza, suna kuma da tsari na sojoji da kuma dabaru na yaƙi. Duk da yake cewa ba wasu manya-manyan garuruwa ba ne idan za ka kwatanta su da babbar daular Wilberforce da kuma sauran manyan ƙabilu, to amma tabbas ba garuruwa ba ne ba waɗanda garin Tiriba zai iya fuskanta shi kaɗai. Duk da kuwa irin sabon ƙarfi wanda alƙalin ya ga Yarima Ahmad ya samu da kuma irin yadda ya ga sun kawar da waɗancan arnan daji, to amma alƙalin ya san cewa ko kaɗan shirin ba ɗaya ba ne ba da na waɗannan garuruwa. Ahmad ya gyaɗa kai, ko kaɗan babu alamun damuwa a kan fuskarsa. Sun zo kenan. Kawai abin da ya faɗa kenan kafin ya juya ya shiga cikin ɗakin. Alƙalin ya yi tiris a tsaye, ko kaɗan bai yi tunanin wannan ita ce kalmar da za ta fito daga bakin shugaban nasa ba. Yana tsaye a wajen ya buɗe baki zai ƙara yin magana, sai kawai ya ji muryar Ahmad a cikin kunnensa. Ku je ku haɗo min dukkanin mutanena, tun daga kan A'i da abokanta mutum 500 wanda aka fara ba wa horo, zuwa kan dukkanin rundunarmu da dukkanin sojojin da suke cikin wannan gari. Wannan shi ne umarnin da Ahmad ya bayar kafin dai ya kaɗa hannunsa iska ta tashi a bakin ƙofar ɗakin ta kuma rufo ƙofar ɗakin. Alƙali ya daɗe yana tsaye a wajen yana ta tunanin me zai yi, anya kuwa bai kamata a ce ya ƙara yi wa shugaban nasa bayanin abin da yake faruwa ba. Kafin ya ƙaraso, ya zo ne da niyyar idan abin ba zai yiwu ba ya ba wa shugaban nasa shawara su silale cikin dare su gudu su bar garin. Domin kuwa yana ganin cewa babu wani abu da ya fi rayuwar Yarima Ahmad ɗin muhimmanci, domin sai da rai tukun sannan ne zai zo ya gina daula. Waɗannan garuruwa guda 10 da suka haɗa kai gabaki ɗaya, alƙalin yana ganin ba fa yadda za a yi su iya yin nasara a kansu. To amma kuma yanzu yanayin yadda ya ga ko kaɗan babu alamu na damuwa a tattare da shugaban nasa shi ne babban abin da ya sa ya fara canza shawara. Anya kuwa shugaban nasa ya fuskanci halin da suke ciki, me ya kamata ya yi? To amma kuma a daɗewarsa da kuma yanayin ƙwarewarsa a fannin aiki, ya san cewa tabbas dole akwai abin da Ahmad ya taka, kuma shi ganau ne ba jiyau ba akan irin sababbin fasahohi da yanzu Ahmad yake amfani da su. To amma abin da yake ta damunsa shi ne, shin wannan fasahohi sun isa? Shin suna da ƙarfin da za su iya fuskantar waɗannan rundunoni? To wannan damuwa dai da alƙali yake ciki, za ka iya cewa ko kaɗan Ahmad baya cikinta. Tabbas ya san cewa wannan yaƙi da yake gabato shi yaƙi ne wanda zai zamanto cewa shi ne mafi muhimmanci a tsarin rayuwarsa. Idan ya yi nasara, to fa tabbas babu wani mahaluki wanda zai iya tare ƙarfin daularsa. Domin zai zamanto ba wai gari guda ɗaya yake wakilta ba, garuruwa ne guda 10 da albarkatunsu da rundunoninsu da ma dukkanin wani ma'adanai da suke da shi, daɗin daɗawa kuma da gonakinsu. Cikin ƙanƙanin lokaci zai danne waɗannan garuruwa su dawo ƙarƙashinsa. Idan kuwa ya faɗi a wannan yaƙi, to zai zamanto cewa ba shi da wani sauran waje da zai tsira a dukkanin faɗin wannan doron ƙasa.
Sai dai kuma ko kaɗan babu tsoro a cikin ransa. Ya riga ya san cewa wannan rana za ta zo, kuma wani dalili shi ne ya sa ma da kansa ya rubuta musu wasiƙa. Yana da cikakken masaniyar ko ya nemi su zo ko bai nemi su zo ba, tabbas waɗannan garuruwa sai sun zo sun nemi su kawar da shi, domin kuwa tuni ya san cewa da dama daga cikin garuruwan suna ƙarƙashin ikon yayansa. Ba ma wannan kaɗai ba, kusan tun ma kafin Ahmad ya fito daga babban birnin, akwai manya waɗanda suke cikin majalisar, waɗanda suka ba shi shawara cewa kada ya zaɓi wannan gari, ba don komai ba kuwa saboda idan ya zaɓi wannan gari, to fa dole yana buƙatar ya kawar da waɗannan garuruwa da suke kewaye da shi kafin dai ya iya gina daula a wajen. Kawar da waɗannan garuruwa kuwa a matsayinsa na gari guda ɗaya ba abu ba ne ba mai yiwuwa, domin kowane gari suna da deba, suna kuma da runduna tasu ta kansu da sojojinsu waɗanda suka daɗe shekara da shekaru suna ginawa. ‘Yan majalisar waɗanda suka ba wa Ahmad shawara suna ganin cewa ba shi da ƙarfin da zai iya cimma wannan abu, saboda haka da akwai yiwuwar a kawar da shi kafin ma ya yi wani motsi. Kuma daga cikin shawarar da suka ba shi shi ne maƙiyansa za su iya amfani da waɗannan garuruwa su zo su kawar da shi ba ma tare da sun zo da kansu ba. Ahmad duk ya san wannan, kuma za ka iya cewa a shirye yake. Duk da yake cewa rundunarsa ko kaɗan a halin yanzu ba za ta kai 1/10 na rundunar waɗannan garuruwa da suka zo ba. To amma kuma Ahmad yana ji cewa a halin yanzu babu wani mahaluki da yake tsoro a cikin waɗannan garuruwa. Yaƙi ne za a yi shi yaƙi mai tsanani, amma a ƙarshe yana da yaƙinin nasara. Ba don yana da yaƙinin nasarar ba kuwa da tabbas ba zai rubuta musu waccan wasiƙa ba. A lokacin da ya dawo cikin ɗakin, a tsaye ya tarar da Nusi, ita ma ta ji abin da aka tattauna kuma akwai alamu na damuwa a kan fuskarta. Ahmad bai tsaya ya mata bayani ba, kawai zama ya yi ya mayar da maganin ƙarfin fatar cikin jakarsa kafin dai ya fito da maganinnika na ƙarin izza. Duk da yana da miyura kuma zai iya ƙara wa kansa ƙarfin izza, amma kuma iya yawan ƙarfin izzarsa iya yawan ƙarfin izzar da zai iya ƙarawa ta hanyar miyura. Saboda haka dai ƙiyasin da alƙali ya ba shi za su yi kwana 1.5 kafin su ƙaraso. Yana da aƙalla cikakken kwana guda yana zuƙar izza kafin dai ya fita ya kuma haɗa kan rundunarsa ya tunkare su. Ya fara jefa maganinnika cikin jikinsa. A wannan lokaci da shi da Nusin dukkaninsu sun san halin da ake ciki. Saboda haka kafin ma maganin da ya shiga cikin jikinsa ya gama narkewa a gama zuƙarsa, sun ƙara jefa wani. A jere a jere izzarsu ta fara yin sama tana ƙaruwa, musamman ma Nusi wadda izzarta take ƙasa. Tuntuni Ahmad ya riga ya kula cewa wannan maganinnika da ya samar daga cikin wancan ganyayyaki na magani sun fi kusan dukkanin maganinnikan da ya taɓa samarwa a baya ƙarfi. Ko kaɗan babu wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau a cikin ganyen. Zallar zunzurutun sinadari ne mai kyau wanda yake gyara fata yana kuma taimakawa jiki. Nan da nan izzar Ahmad ta fara yin sama tana ƙaruwa daga shekara 7,000 zuwa shekara 7,500 zuwa shekara 8,000 zuwa shekara 8,500. Ita kuwa Nusi kafin ma ta haɗiye magani guda 100, tuni izzarta ta tashi daga kan shekara 1,000 da ɗoriya zuwa kan shekara 2,000. Za ka iya cewa tuni a matakin sammai ma a halin yanzu ta fara hawa mataki na sama. Ko kaɗan wannan ƙarfi na magani da kuma yanayin zafi da jikinsu yake ɗauka bai dame su ba, shi kansa izzarsu da take yin sama bai yaudare su ya sa sun dakata ko sun rage sauri ba. Izzarsu ta ci gaba da yin sama tana ƙaruwa tana ƙaruwa. A wannan rana kaɗai daga yamma zuwa dare sai da kowanne a cikinsu ya ƙara aƙalla izza shekara 2,000 a kan shekarunsa. A lokacin da hasken alfijir ya keto, tuni izzar Ahmad ta haura shekara 9,500 tana tunkaro shekara 10,000. Zarar ya kai shekara 10,000 ya kuma shiga shekara 11,000, ko da kuwa da izza ɗaya ne, To tabbas zai fita daga matakin sammai ya faɗa matakin deba. Ita kuwa Nusi tuni ta kai hawa na bakwai a matakin sammai. Za ka iya cewa ta kamo matakin da Ahmad yake na da, wato shekara 7,000 kenan na izza. A daidai wannan lokaci sai Ahmad ya fara fuskantar wani abu. Bai san me yasa ba, to amma kamar ya kula cewa yanayin saurin yadda Nusi izzarta take ɗagawa ya ma nemi ya haura nasa. Sai dai kuma ita ma ɗin izzar tata tana yin sama tana raguwa. Mu haɗu a karatu na gaba.